Da warhaka, ni ce mai suna Jamila. Yau za mu duba yadda ake sa Jadelle for family planning. So akwai abubuwan da muke buƙata. Abin da nake buƙata domin in kwatanta mana yadda ake sa wannan Jadelle ɗin shine arm model. Shine za mu yi amfani da shi a matsayin hannun mace wanda za a sa. Sannan muna buƙatar shi kanshi Jadelle ɗin. An gan shi ko? Gashi. Muna buƙatar xylocaine. Gashi na riga na yi withdrawing 2 to 4 mils of xylocaine. So yau zan amfani da 4 mils ne, wato yawan shi xylocaine ɗin. Sannan ina buƙatar gauze wanda aka jiƙa shi a cikin antiseptic da kuma artery forceps wanda za mu yi amfani da shi mu wanke wurin sawan. Muna kuma buƙatar shi kanshi trocar ɗin. Ga shi trocar wanda za mu yi amfani da shi wurin shigar da ainihin Jadelle ɗin a cikin 6 to 8 centimeter daga gwiwa hannun. So ni zan amfani da 'yan yatsuna guda huɗu domin in gwada. Zan yi amfani da 'yan yatsuna guda huɗu domin in gwada measurement ɗin ba. To ina da pen wanda zan amfani da shi in yi shaida saitin inda ya kamata. Sai mun gani ko ga shaida ta nan. So daga nan gwiwa hannun zuwa wurin shaidan nan da na yi, za mu iya cewa 6 to 8 centimeter ne. So abu na biye shine zan yi amfani da antiseptic ɗina wanda na riga na jiƙa shi a cikin gauze ɗina wanda na riga na jiƙa shi a cikin antiseptic domin in goge wurin. So zan goge shi a circular motion. Na riga na goge side ɗin ko? So zan bar shi ya bushe don kansa. A lokacin da nake jira ya bushe, a lokacin ne zan sa gloves ɗina, sterile gloves, kar mu manta. Zan yi amfani da gauze ɗina wanda na riga na jiƙa shi a cikin antiseptic domin in goge wurin. So zan goge shi a circular motion. Na riga na goge side ɗin ko? So zan bar shi ya bushe don kansa. A lokacin da nake jira ya bushe, a lokacin ne zan shi trocar ɗin inda zan sa shi. Yawwa. So mun gani, kun ga na yi exposing ɗin wurin da nake buƙata kawai ya kasance a buɗe, shine wurin da zan amfani da shi domin in shigar da su ainihin roots ɗin. Abu na biye da ya kamata in yi shine in yi allurar xylocaine. To shi dai dama wannan procedure ɗin ana sa shi subdermal ne, wato a ƙarƙashin fata ba a cikin nama ba. So ita kanta ma allurai za ku ga yadda na riƙe syringe is for subdermal injection. To zan sa shi a haka, zai tafi a direction ɗin da nake buƙata. So haka ina sawa, kun gani, ina jawowa ina zuba ruwan allura a ciki, ina jawowa ina zuba ruwan allura a ciki. Yawwa, kun ga nan na sa already 2 mils. So yanzu na canja direction ɗin syringe domin wannan V ɗin da nake buƙata a lokacin sa root ɗina. So a nan ma zan riƙa ina sawa, ina jawowa ina zuba ruwan allura a ciki har lokacin da zan fito da. Yawwa, so na gama sa ruwan allurar, zan saka wannan syringe a cikin injection safety box. So yanzu na gama anesthetizing ɗin wurin, abin da ya rage shine in ɗauki trocar na, kun ga an rufe shi da wani cover ko da wani murfi. So zan buɗe shi gently.
In discarding cover. A nan za mu ga a jikin ita kanta trocar ɗin akwai waɗansu mark, ga waɗansu shaida na an yi guda biyu, ɗaya kusa da inda ake riƙewa, ɗaya kuma a can ƙarshen trocar. Za mu gansu, ga su nan baƙi. So amfanin waɗannan shaidar shine wannan na nan kusa da hannun shine zai nuna maka yadda za ka sa trocar, wato har za mu tura shi duka har sai ya kawo saitin wannan mark ɗin da yake na nan ƙarshe. Sannan za mu ciro wannan plunger ɗin, wannan plunger, sannan mu sa root ɗinmu mu cusa. Wannan kuma na nan ƙarshen shine yake nuna mana adadin yadda za mu jawo ita kanta trocar ɗin bayan mun gama sa root na farko, kamun mu juya trocar wurin sa root na biyu. So za mu gani yadda zan yi demonstrating. Ok, to ga trocar ta a hannu, ga site ɗina na riga na goge shi. Yawwa, to a lokacin da muke sa trocar ya kamata mu ɗan riƙa ɗagawa ko kamar haka, muna cusawa muna ɗagawa. Mun ga wannan ya ɗan yi ƙarfi saboda ba ainihin hannu ba ne ba, roba ne. Yawwa, muna yi muna ɗagawa har lokacin da za mu cusa. To mun ga nan ya kawo saitin wannan baƙar shaida da take ta nan ƙarshe wurin hannun. To a lokacin ne za mu cire wannan plunger. Kun gani? Na ciro shi ko? To zan riƙe shi da ɗayan hannuna. Zan sa hannuna wanda yake a cikin sterile gloves ko? Zan ɗauki ɗaya daga cikin roots ɗin in sa a nan. Ok, sannan sai amfani da plunger domin turawa. Zan ci gaba da turawa a hankali a hankali har lokacin da zan ji ya yi ƙarfi bai turuwa. To a lokacin da na ji wani ya yi ƙarfin, kada in ci gaba da dannawa ko? A lokacin ne sai mu jawo trocar a hankali. Ok, har lokacin da zai haɗu da plunger. Yawwa. So za mu yi ta jawowa har sai mun ga wannan ɗayan shaidar da take da can kusa da kan trocar ɗin. Yawwa, so mun gani ko? To a nan sai in juya, in canja direction. Kun ga na juya ko? Ina son in ya bani letter V. To a nan kuma sai in ƙara dannawa, in ƙara tura trocar ta a direction na letter V ko? Yawwa, ya kawo saitin wannan baƙin layin. To a nan sai in cire plunger ɗin. Yawwa, in ɗauki root na biyu, second root ɗin, sai in sa shi a ciki. Amfani da plunger domin in shigar da shi. To shi ma zan ci gaba da dannawa har sai na ji resistance. So kun ga akwai resistance a nan, to zan bar shi haka sai in ja trocar. Yawwa. So a wannan lokacin zan cire trocar gaba ɗaya saboda na riga na gama sa roots ɗin dukansu guda biyu. Yawwa, so gently na riga na cire. To a lokacin ne zan taɓa ko in taɓa in ji. Kun ga ga roots ɗina nan guda biyu a ciki. Yawwa, wannan sai mu saka shi a cikin injection safety box. Daga nan sai mu samu gauze ko kuma strappings da za mu sa a kan raunin. Wani lokaci za mu ga jini ya fito, wani lokaci kuma jini bai fitowa. To za mu sa wannan domin mu danne wurin ko mu danne saboda kada jini ya ci gaba da zubowa. Daga nan sai mu taimaki matan domin ta tashi, sai mu shigar da duk abubuwan da muka yi a cikin wannan. Wannan shine yadda ake sa Jadelle. Na gode. Domin ƙarin bayani da tambayoyi sai mu subscribing ga channel ɗin nan, sannan kada mu manta mu danna wannan like button ɗin.